To fa, Mai Nasara ya rera wa Y America waƙa, Ordinary President yana neman Anas Magu bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin kuma shugaban Brekete Family, wato Ordinary President, ya ce yana neman Anas Magu da shi da wani Bello. Inda a lokacin da Ordinary President yake gabatar da taronsa a Brekete Family, shine Ordinary President yake cewa Anas Magu ko da ya gudu Nijar, shine ma wajen guduwarsa, to ko da ya gudu Nijar, Ordinary President zai iya sawa a kawo masa shi a bankare. Sannan Ordinary President ya ƙara da cewa zai iya rantsewa a da Bello ba macuci ba ne, amma yanzu Bello ya zama maci amana, macuci. Sannan za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, ko kuma in ce shahararren ɗan comedy, wato Mai Nasara, ya yi wa Y America waƙa, inda a waƙar tasa ya gode wa iyalansa, ko kuma in ce wanda suka zane shi, ya gode musu akan abin da suka yi. Sannan ya ƙara da cewa ai duk iskancin su G-Fresh da Hassan Makeup ai ba su kai shi ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ni ne Yahaya mai TikTok. Ni ne Yahaya mai TikTok. Ni ne Yahaya mai TikTok. Eh, ai gashi nan ina kai TikTok. Ina kai. Ni ne Yahaya.
Kai!
Wanda yake TikTok, na je da TikTok, dan Allah ku yi haƙuri.
Ka ce kai heke ne, ka sha bulala, ɗan Amerika ka sha bulala, Yahaya. Ka sha bulala, ɗan Amerika ka sha bulala, Yahaya. Kama gode Allah tunda ƴan uwanka suna son ka. Yahaya. Tunda sun kana ka kaje ka zama ɗan iska. Yahaya. Da ba sa ƙaunar ka a hakan za su ƙyale ka. Yahaya. Ka je ka lalace kamar o'o da o'o da o'o, Yahaya. Ka sha bulala, ɗan Amerika ka sha bulala, Yahaya. Lallai kai ka mori ƴan uwa mutane na kirki. Yahaya. Da ire-iren su da yawa da an rage bariki. Yahaya. Tunda da kai laifi za su zo su buɗe ma aiki. Yahaya. Lallai nasara muku ƴan uwa yayye a gurin Yahaya. Ka sha bulala, ɗan Amerika ka sha bulala, Yahaya. Duk iskancin Garba G-Fresh ya sara maka. Yahaya. Ko Hassan Makeup sai da ya duka maka. A cikin sati guda ka zo ka sha gaban duka 'yan iska. Su suna yi a ɓoye, kai ko ka bayyana, Yahaya. Ka sha bulala, ɗan Amerika ka sha bulala, Yahaya. Lallai yayyen Yahaya ƙwarai kun iya bulala. Yahaya. Tsul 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 kake ji kuna yi masa bulala. Yahaya. Yahaya kuka yake na ku daina nan Allah. Yahaya. Na bi Allah, na bi manzan Allah ya. Ka sha bulala, yawa yawa, ka sha bulala, Yahaya.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Ordinary President ya ce yana neman Anas Magu bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin kuma shugaban Brekete Family, wato Ordinary President, ya ce yana neman Anas Magu da shi da wani Bello. Inda a lokacin da Ordinary President ya ce ko da Anas Magu ya gudu iyakacinsa Nijar, kuma Ordinary President ya ce ai Nijar ma gidansu ne, ko kuma in ce yana da 'yan uwa a can, zai iya sawa a bankare masa shi a kawo shi. Sannan ya ƙara da cewa Anas Magu ya je ya ce wai zai siya gidan mahaifiyar Ordinary President, inda a lokacin ne ya tura wani Bello, inda Ordinary President ya bayyana cewa ai shi Bello ma yaronsa ne, shi ya masa sutura, inda Anas Magu ya tura shi gidan su Ordinary President. Buɗan bakin Ordinary President sai ya ce shi idan ya tashi masa da barazana da mahaifiyarsa zai fara. Masu sauraron, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Duk wanda ya ga mun Bello, to ya riƙe mun shi kafin in zo. Duk wanda ya ga mun Anas Magu, ya riƙe mun shi kafin in zo. Ku tabbatar da bai iya gudu ba. Za mu sa hoton shi gobe, saboda yakan yawaita gudun gudu ya shiga Nijar. To can a Nijar ɗin muna da 'yan uwa, sai a gyara mana shi a Nijar, a zo mana da shi a bankare. Wallahi in ka Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ba abin yadda ba ne. Sumi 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 sumi. To wai saboda rashin kunya, wai shi ya kai takarda gidan ƙanwatawa, wai ya sai da gidan, amma da Allah kada ƙanwatawa ta gaya wa mamanmu. Yanzu na ɗau mataki a ce ban da kirki ko? Amma wannan karan kada ma aka
An sa shi sai da gidan ne?
Wa ya sa shi? Ai guduna ma yake yi. Kuɗaɗen nan da na bashi ma ya gini ya cinye bai yi ba.
To, cakadan da ya ji wanda ya ja marma ita ta yi mai da shi.
A'a, ai wai shi ya cika ɗan iska, raini ya shiga tsakanina da shi.
Wayo.
Ai a sanin da ya mun, ni mutum ne mai tausayi, ba zan ɗauki mataki a kan shi ba.
Allah sarki. Allah sarki.
Ka san ina da tausayi.
Sosai.
Amma kafin a ƙure ni, da gyatumarsa zan fara. Ya san tausayin na aje gefe. Wannan wani ya turo min ya ce wannan Anas Magu ɗin nan wai actor ne na Kannywood, amma yana zama a Maiduguri. To wannan ina wannan Bello Bega wanda ke taya ni magini, ɗan Kaduna wanda na ɗauko shi na yi mishi sutura. Allah ya yi amfani da ni ya mai da Bello mutum. Wai Bello ni zai haɗa baki da wannan Anas Magun su damfare ni. A zagya ta mamu ta kira ni ta ce gidan da na sa Bello ya sai maƙanwata a Kaduna, wai ya je ya saida. To in Bello ya yi wasa, ni zan yi sanadiyar ajalin gyatumarsa. Bello yadda na yadda da shi, akwai ginin da na yi a Kaduna, akwai wani Ashiru ɗan uwana, bugu guda sai in sa a tura ma Bello miliyan 20, miliyan 30, sai dai ƙaryar da ya zayyana min akan yadda aka kashe kuɗin. Na haɗa Bello da mutane da yawa. Yanzu kafara ta kama ni domin har rantsuwa na yi akan Bello ba macuci ba ne.
Haka.
Ashe Bello macuci ne, ɗan damfara ne, ya zalunci mutane da yawa. A kitan Mansur yake bani labarin cutan da ya mishi. Akwai Tari wanda ke tare da ni ya cuce shi. Kun san mutane da yawa suna fitowa suna nuna min abin da ya sa bai su yi magana ba, suna jin nauyi na ne. To duk wanda sunan shi Bello Zubairu, yana ganin asalin shi ɗan Nijar ne. Suna nan a wannan unguwar. Jama'a za ku ji matakin da zai biyo baya. Yanzu wani ya turo min wannan saƙon cewa shi wannan Anas Magun ɗan yana cikin 'yan fina-finan Kannywood a yadda aka turo min yanzu. To yanzu da aka turo wannan saƙon shi ne na tuna da ƙaryar da Bello ya mun, Bello Bega. Ni na mishi rijistan kamfani. Kai Bello, ko ban ɗau mataki ba na mishi Allah ya isa, wallahi sai ya lalace.
Da gaske.
To masu sauraro, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Mai Nasara ya rera wa Waya Kura waƙa, ko kuma in ce Waya Amerika waƙa, inda a waƙar dai yake gode wa 'yan uwan Waya Amerika da suka zane shi suka nuna masa hanya ta daidai.
Inda Mai Nasara yake cewa ai hakan shine daidai, amma duk iskancin G-Fresh da Hassan Makeup sai da suka biyo bayansa. Sannan kun ji cewa Ordinary President yana neman Anas Magu bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango shugaban Brekete Family, wato Ordinary President, inda yake magana akan Anas Magu, inda ya ce yana neman sa ruwa a jallo ko da ma ya gudu ta ƙarƙarinsa ya je Nijar. Inda Ordinary President ai ya ce Nijar ma gidansu ne, zai iya sawa a kawo shi a banƙare. Sannan Ordinary President ya koma kan wani Bello, inda ya magana akan Bello abin da ya bai kyauta ba, sabida ya je gidansu Ordinary President ya ji ya kai wa ƙanwarsa fefa ta zai siyar da gidan da ƙanwar tasa take ciki. Inda Ordinary President ya ce idan ya tasa masa barazana, da mahaifiyarsa zai masa barazana. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.